Abban Sojoji, littafi na 64. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 64. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Azumi ta ce, "To, bari na haɗa miki tare da snacks sai ki kai musu." Dan murmushi sai in ta saki, tana jiran duk in ta ɗago sai sun haɗa idanuwa da Amani, sai ta yi saurin kawar da idanuwanta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan Azumi ta kammala haɗa mata two cups na kofi a saman tire tare da plate mai ɗauke da snacks, ta miƙa mata. Karɓa Serish ɗin ta yi, ta riƙe da kyau a hannunta, sannan ta juya ta fice daga kicin ɗin tana faman sauƙi ajiyan zuciya. Wucewa ta yi upstairs ta yi, a bakin falo ta tsaya tare da yin sallama. Muryar wannan abokin nan nasa ta ji ya amsa mata da cewa, "Wa alaikum salam." Sai dai ta daidaita natsuwarta sannan ta shiga ciki, gabanta na faɗuwa kamar kullum. Shatima ne kawai dai ta samu zaune saman three-seater yana danna wayar shi. Karasawa ta yi tare da ijiye tire ɗin saman tebul ɗin gabansa. Maimakon ma ta tafi, sai ta tsaya tana faman wasa da yatsun hannunta, burinta kawai ta ga sanyin idaniyarta. Ta san cewa zai fito, shi yasa ma ta tsaya. Hannu Shatima ya saka ya ɗauki cup of coffee ɗin ya kai bakinsa yana kurɓa, da alama ma ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Sam ta kasa tafiya saboda bata ga SGR ba. Ganin ta yi masa tsaye ya sa shi jinkirtawa da shan kofi ɗin da yake yi, ya ce, "Ya sunanki ne?" Firgita ta ɗanyi tare da kallon shi ta ce, "Serish." Jinjina kan shi ya yi kafin ya ƙara cewa wani abu, sai ga SGR ɗin ya fito sanye da short a jikinsa tare da singlet. Nan da nan Serish ɗin ta shiga na tsorata. Wuri ya samu ya zauna gefen Shatima. Cikin sauri ta ɗauki cup ɗin ta miƙa masa, hannuwa ya sa tare da karɓa yana ɗan sipping ɗin shi a hankali. Mayar da idanuwan shi akan SGR ɗin ya ce, "Wannan fa ban taɓa ganin ta ba. Is she your sister?" Ya tambaya yana kallon shi. "You can ask her." Ya faɗi haka ne ba tare da ya ɗago ya kalle shi ba. Murmushi Shatima ya tare da mayar da idanuwan shi kan Sirish ya ce, "Kina da connection da su ne? Ko 'yar wurin antin ɗinsu ce ko uncle ɗinsu?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. Sunkuyar da kai ta yi cikin jin kunyar ƙaryar da ta yi. Shatima ya kuma cewa, "Amma Abba ya yi miki miji kuwa?" Ɗagowa ta yi tare da ɗan zara ido saboda jin abin da ya ce mata. Mamakinta ta yadda yake ta tambayar ta bayan san ma ko a fuska ma bai yi kama ma da mai son surutu ba, amma kuma sai gashi yana ta yi mata tambayoyi. Girgiza kai ta kuma yi tare da cewa, "A'a, bai mun ba." "Because of what? Ko babu wanda kike so a cikin matasan gidan nan?" Maimakon mata ba shi amsa, sai ta ɗan saci kallon SGR da ke kurɓar kofi ɗin hannun shi. Wani irin murmushi Shatima ya saki saboda ya ga inda Sirish ɗin take kallo. A cikin ransa ya ce, "Dama na sani." A fili kuma ce, "Yana da kyau ko?" A firgice Sirish ɗin ta mayar da idanuwanta kan Shatima ta ce, "Wa?" Da ido ya yi mata nuni da SGR. Sunkuyar da kai ta yi tana murmushi ta ce, "Eh." Shi bai yarda da mace ba. Ya ce mata, ya ce wai mata matsala ne a rayuwar namiji. But I want to ask you a something. A misali, mace ta samu namiji kamar wannan lu'u-lu'u wanda ya haɗa komai, ga kyau, ga ilimi, ga dukiya. Kina tunanin akwai macen da za ta iya gangancin mallakarsa har ma ta zama matsala a rayuwar shi, balle ma ta ɓata mishi rai? Jikin Sirish tuni ya soma kyarma saboda tsoron dogon sharhi da abokin SGR ɗin ke yi mata. Babban tashin hankalin ma gashi a kusa, duk da ya yi tambayar baya jin su. Amma ai kunnen shi a buɗe suke ba a toshe ba, dole ne ma ya ji abin da suke cewa. Muryarta na rawa ta buɗe baki za ta yi magana kenan, kwatsam ta ji wannan sanyayyar muryar tashi ta ce, "Ba kowace mace bace za ta so ni don Allah. In fact, duk macen da za ta so ni sai don waɗannan abubuwa da ka lissafa." Ya yi maganar irgen ba tare da ya kalle su ba. Sai ma hannun shi ɗaya da ya zura a cikin shirt pocket ɗin shi, ya ciro wayarsa da ke ringing tare da yin picking, ya kara wayar a kunnen shi yana magana cikin harshen Turanci. Gaba ɗaya jikin Sirish ɗin ya yi mugun sanyi, kalamansa akwai ƙamshin gaskiya a cikinsu. Yanzu ta ƙara gane dalilin da ya sa mace sam ba ta a gaban shi, saboda ya san cewa duk wadda za ta so shi ba za ta so shi don Allah ba, face sai don wani abu da ya mallaka, kamar wannan kyakkyawar surar tashi mai matuƙar jan hankalin 'yan mata da dukiyarsa kuma, ga kuma ilimi duka dai. Amma har ga Allah ita ba don duka waɗannan abubuwan ba ne take son shi. A taƙaice ma tun kan ta ga fuskar shi, tun kan ta san ko shi wane ne, ta afka ma tarkon san shi ta hanyar sunan shi kawai da ta ji suna faɗi, Babban Yaya.
Gaba ɗaya ta tafi zurfin tunani, muryar Shatima ta dawo da ita daga dogon tunani nata da ta faɗa. Da gaske? Da gaske ne abin da ya faɗa? Ya tambaye ta yana jiran amsa. Ba komai ya sa Shatima sakin jiki da Sirish ba face tun da ya ga yarinyar da suka shigo ta gaishe shi, da ya kalle ta fuskar kowa ba fuskar kowa ya gani a fuskar ta ba face fuskar SGR, bi ma'ana sun dace sosai, saboda tun da ya ce a rayuwar shi bai taba ganin yarinyar da ta dace da SGR ba face wannan yar matashiyar, duk da ya lura cewa kamar ta yi masa kankanta. Yarinya ce sosai, amma kuma tana da duk wani abu da namiji zai buƙata a jikin ya mace, illa ƙarancin shekaru kawai da ta rasa. A hankali Sirish ɗin ta buɗe bakinta tare da cewa, "Haka ne fa, haka ne, gaskiya ya faɗi." Da ƙyar ta kai ƙarasa maganar ɗin ƙarshe. Cikin sauri ta ce, "Kuna buƙatar wani abu?" Shiru Shatima ɗan yi saboda ya lura da canjin da yarinyar ta yi, kuma ma ya san saboda kalaman SGR ne. Maybe ma tana son shi ne da alama. Ya faɗi haka ne a ran shi, a fili kuma ya ce, "Just it is okay, za ki iya tafiya. Mun gode da wannan ɗin ma." Murmushi ta ɗan yi sannan ta juya da sauri saboda kukan da ya ciyo ta, har ta kai bakin ƙofa ta ɗan juyo tana kallon shi. A natse yake yin wayar shi, ya jingine bayansa ne a jikin kujerarsa. Kai ta yi sanya kawai ta fice wurin, ta samu a nan upstairs ɗin ta tsuguna ta ci gaba da shan kukanta, domin dai ba ƙaramin kuka ta ji ba. Har ma rawa jikinta ya fara yi, tuni ma idanuwanta suka canza launi, fuskarta ta turbune saboda kuka, sai faman murza hancinta take kamar ma za ta balle shi. Sam ta ma manta da aikin da ke gare su a kicin, su Azumi na can ma da Amani sun karkare suna ta aikace aikace babu Serish. Gashi Amani sai faman tambayar Azumi take yi na cewa har yanzu yarinyar nan bata dawo ba daga kai ma SGR kofi, ko mai ta tsaya yi oho. Ita dai Azumi ba ta san cewa komai, dan min ta cika tambayar ta, bata san kuma menene ma'anar tambayar ba, maybe ma shi yasa ma ta tsare ta. Kin san ita ke kula da apartment ɗinsa. Jin hakan ba ƙaramin tayar maybe ma shi ya tsare ta, kin san ita ke kula da apartment ɗinsa. Jin hakan ba ƙaramin tayarwa Amani hankali yayi ba, daurewa kawai ta yi tana aikin. Hawansa kenan upstairs ɗin ya miƙa hanya, yana cikin tafiya ya ji shekar kukan ƴa mace. Mamaki ne ya kama abban su ganin yarinya tsugune ta takure kanta sai faman matse hanci take yi tana kuka. Tuni hankalin shi ya tashi, karasawa inda Sirish ɗin take tsugune. A firgice ta miƙe tsaye lokacin da ta yi arba da abban nasu, san ma bata lura da shi ba sai da ta ji takun takalmin shi na tunƙaro ta. Lokaci guda ta rikice, duk ta bi ta susuce, tsoronta mai za ta sanar mishi in ya tambaye ta dalilin yin kukan nata. Ko da iso dab da ita sai ya tsaya yana ɗan nazarin fuskarta. Tsananin tausayin yarinyar ne ya kama shi, dama ita mace abun tausayi ce, musamman ma in ta kasance ba a gaban iyayenta ba. Babu kowa nata a kusa da ita da zai lallashe ta ya kuma janyo ta jikin shi don jin damuwarta. Ya mayar da ita ne ‘yar shi, amma kuma bai da isasshen lokacin jin abun da take so ko ma me ke damunta. Sunnar da kai Sirish ɗin ta yi ƙasa, muryar ta na ta ce, "Ina yini, Abba?" Bai amsa gaisuwarta ba sai cewa yi, "Me yake faruwa? Naga kina kuka. Me ya same ki?" Cikin ina ta ce, "Babu komai." Hannun shi ya kai gefen fuskar ta ya ce, "Ko da za ki yi ma kowa ƙarya, kada ki ce za ki yi ma abbanki. Ga hawaye nan na gani suna zuba a idanuwanki, kawai dai ba kya son ki faɗa mun ne shi yasa." Shiru ta yi masa, bata ce masa komai ba, tana faman wasa da yatsun hannunta. Murmushi ya yi ganin tana ɗan satar kallon shi kamar ma wata mara gaskiya. Cikin zolaya ya ce, "Faɗa mun gaskiya, ko dai aure kike so ne? Kin rasa wa za ki faɗa ma shine kika laɓe a nan kina kuka ko?" Ɗagowa Sirish ta yi ta ɗan zara ido, can kuma ta fashe da dariya gaba ɗaya. Shi ma dariyar ya dama ya yi hakan ne kawai don ya sa ta farin ciki. Ya san mata daga an yi musu maganar aure sai jin kunya da dariya. Ganin hakan ya sa shi ƙara cewa, Dama na sani, mu aje wannan magana a gefe, na san cewa akwai wanda kike so a cikin ‘'ya'yana, dan na iya haihuwa, ga su nan tabarakallah masha Allah ‘yan mata. Sai rububi ma suke, hadda ma masu kira na a waya duk safiyar Allah suna gaishe ni. Wainan suna yi ma kansu ne, suna yin kamun ƙafa. Ni kuma ma har yanzu ma ba su kwanta min a raina ba, amma ke ɗin nan ke kan ta daban ce. In har ma kina so in baki ɗaya daga cikinsu, dole ke ma ki fara sa kamun ƙafa daga yanzu, ki fara kama ƙafa. Magana yake a natse, Sirish kuwa ta kasa kunne tana sauraron shi. Mamaki ya gama kama ta yadda abban nasu sukutum da guda yake fira da ita, lallai ba ƙaramin wayayyen mutum ba ne. Bayan ya kai ƙarshen magana tashi ne ta ce, "Abba, ni ban san yadda ma aka yi ka Kamun ban san yadda ake yin kamun kafa ba. Ta faɗi haka cikin jin kunya. Dariya ya yi ta yi, ya bi ta da kallo, sai ta gama ya koma mata Junaid saboda tsananin kamanceceniya da ke a tsakankaninsu, dan dai shi fuskar shi akwai manyan taka ne, amma in ba haka ba kan tab sak Junaid. Bayan ya tsagaita da dariya ya ce, "Kina nufin baki san ma yadda ake kamun kafa ba in mutum na son abu? To ki tambayi Azumi ta faɗa miki, za ta koya miki yadda ake kama kafa." Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Insha Allah zan tambaye ta." Murmushi yayi kafin nan ya ce, "Daga yanzu zan fara zuba ido in ga yadda zaki fara kamun kafar naki. Idan kin yi abu mai kyau, sai na duba na gani wane ne ya dace a cikin su na baki. Idan kuma marks ɗinki ya kai matakin A1, to zan aura miki ɗaya daga cikin manyan ne. Idan kuma credit kika samu, zan haɗa ki da ɗaya daga cikin youngers ɗin. Amma fa ki sani, idan marks ɗinki ya zo da matsayin F fail, to zan aura miki Harun ne." A dariyan da Sirri ta fashe da ita ne ya hana shi ƙarasa maganar. Zuba mata ido yana kallonta, sai da ya dinga ganin kamanceceniyar fuskar su da ta yarinyar, san ma ya rasa gane da wa ma take masa kama. Nan da nan kan shi ya ɗaure, ya shiga mamakin kamannin da ya gani, ko dai idanuwan shi ne ke nuna mishi hakan. Tabbas fuskar ta yi tamkar photocopy ɗin fuskar ƙanwarsa Azima. Da ƙyar Sirish ta tsagaita da dariya ta ce, "Abba, zan tafi kicin, na bar su suna aiki." Murmushi ya yi tare da cewa, "Hakan na da kyau. Gwara tun yanzu ma ki koyi girkin, shi ma yana ɗaya daga cikin jarabawar da zan yi miki, don ba zan aura ma 'ya'yana macen da bata iya girki ba. Dan idan ma na samu free time, zan wa Junaid magana ya kira mun ke don mu ƙara tattaunawa." Amsa mishi ta fuskar ta cike da annashuwa, ta bi ta gefen shi tana faman sakin murmushi, ba don komai ba sai don maganar abban nasu da ya ce idan marking ɗinta F9 ne zai aura mata Harun. Hakan na nufin shi kanshi ya san cewa Harun cikon bencin gida ne kenan. Har juyawa abban nasu yayi yana kallon ta, a lokacin ta yi nisa wurin sauka daga stairs ɗin. Ajiyan zuciya ya saki saboda ganin farin ciki a fuskar yarinyar. Dama ya yi hakan ne don ya mantar da ita damuwar da ta shiga har ta laɓe tana kuka. Kama hanya ya wuce, dama bedroom ɗin Junaid ya nufa. Tun ɗazun da suka kammala lunch ɗinsu after azahar, Husana da Kamila suka koma bedroom ɗin, saman katafaren gado suka baje suna bacci, abun ba a yin magana. Ita kuwa Sam ta gaza yin bacci tun da ta yi sallar la'asar, ta fita daga ɗaki ta tsaya a falo tana zazzagaye falo. Ba komai take burin gani ba face ya Umar ɗinsu, ko zafin ciwon ƙafarta yanzu ta daina ji. Har wurin ƙarfe 5 da wani abu tana wannan safa da marwar in between seaters ɗin da ke a falo, tana cikin wannan zagayen. Marshal Umar ɗin ya shigo falo da sallamar shi. San ma bata ji shi ba saboda ta juya masa baya, ta miƙa hanya tana tafiya. Murmushi ya saki ya tsaya yana tunanin wace ce a cikin su, Jihad koko Husana, ko ma dai wace ce, ba ƙaramin kyau ta yi masa ba a cikin kayan. Ya ji daɗin hakan saboda dama burin shi ya gansu cikin jin daɗi da walwala. Ganin bata da alamar juyawa ya sa shi yin gyaran murya da ɗan ƙarfi. Cikin sauri Jaɗin ta juya tana faman zara ido don ma bata yi tsammanin ganin mutum ba. Nan da nan wani irin farin ciki ya mamaye fuskarta, da ƙarfi ta furta, "Ya Umar." Lumshe idanuwan shi tare da buɗe su yana murmushi. Watsawa ta yi da gudu tamkar ma za ta rungume shi, sai da ta je dab da shi sannan ta ci burki tana dariya. Yana ganin hakan ya gane cewa me take nufi. Sannan kuma ba kowace ba ce za ta masa wannan face Jihad. Tabbas Jihad ce. Dan da a ce Husana ce, sai ta yi hugging ɗin shi. "Fatan na same ku lafiya," ya furta yana kallonta. Fuskar ta a washe ta ce, "Alhamdulillah ya Umar, dama tun ɗazun nake jiran zuwanka, ashe za ka zo, da har na fidda rai." Umar ya ce, "Na so na zo ɗazun, to ban samu hali ba, shi yasa ma na aiko muku da Mejo don ya ɗauko ku. Ina fata gidan ya yi muku ko?" "Ya Umar, ni na ma rasa ma da wasu kalmomi zan yi amfani da su wurin yi maka godiya al." Tuni idanuwanta suka cicciko da ƙwalla sun soma gangarowa daga cikin idanuwanta, tana ta masa addu'o'i. Cikin sauri ya ce, "Wai Jihad, me yasa ma za ki yi kuka bayan ma kin san bana son ganin hawayenku, sannan bana son godiya, kada na sake ji. Duk wani abu da na yi muku na yi shi ne domin Allah, kuma haƙƙinku ne da ke a kaina. Har yanzu ma ni ji nake kamar ma akwai sauran abubuwa da ban yi muku ba." Kallon shi kawai take yi yana bayani, har yanzu tana mamakin kyakkyawar zuciya irin ta Marshal Umar. Cikin shekar kuka ta ce, "Ya Umar, kai wani irin mutum ne, na rasa da me zan fasalta ka. Kyawawan ɗabi'unka da halayyanka da kyakkyawar zuciya irin taka, ba na tunanin a doron duniyan nan za a samu mai irinsu, ko da ko za a samu sai an ci baƙar wahala Kuma cikin kashi 100 bai wuce a samu kashi 2 ba. Kai na musamman ne, ya Umar. Ina taya iyayenka farin ciki sosai da samun ɗa kamar ka, saboda kai abun alfahari ne. Ni ban san da me zan saka maka ba, ya Umar. Ka ba mu kyakkyawar rayuwa, ka cire mu daga ƙangin rayuwa da muke ciki. A lokacin da muke tunanin cewa kowa ya tsane mu, bai son mu, mutuwa ma kawai muke jira, sai gashi Allah ya haɗa mu da kai. Tun a lokacin na san cewa kai kyauta ne daga Allah. Tun da Jihad ta soma kora jawabi ya goya hannayen shi a faffaɗan ƙirjin shi, ya natsu yana sauraron ta, fuskar shi ɗauke da murmushi, saboda kalamanta ba ƙaramin shigarsa suka yi ba. Yadda take magana a natse, ga wata iriyar murya da ke gare ta mai sanyin gaske, irin muryar da duk ɓacin ran da kake ciki in ka ji sai ka manta da shi. Jihad akwai natsuwa ga tawakkali, ni ma na shaida hakan. Ya Umar, ka faɗa mun da me ma za mu saka maka. Na san ma babu, ba ma da wani abun da za mu iya saka maka a duniyan nan face addu'a. Ita ce kawai ke gare mu. I will keep praying for you, ya Umar. Har da family ɗinka duka zan saka ku addu'a ta till the end of my life. Ba zan manta ba, a duk lokacin da na yi sallah ko na yi karatun Alkur'ani har dare, addu'a ta zan dinga yi muku. Zan dinga tashi na dare ina yi muku addu'a just because you, ya Umar, and your family. Ta ƙarasa magana tana faman sauƙi ajiyar zuciya, har a lokacin hawayen fuskar ta ba su tsaya ma da kwaranya ba. Hannu Umar ya saka tare da zaro handkerchief ɗinsa da ke front pocket ɗinsa da ke a t-shirt ɗin jikin shi. Da hannuwan shi ya saka yana wiping tears ɗinta a hankali. Rumtse idanuwanta ta tana jin wani irin yanayi mara misaltuwa ta tare da ita. Muryar shi ce ta tsinkayo ta da cewa, "Jihad, na gode sosai, kalamanki kawai da kika yi min ma a yanzu ma sun wadatar da ni. Sannan idan kuna so ku saka mun da abun da nake so shine kada nan gaba kada ku juya min baya. Bana son ku canza min, ina so ku tsaya a yadda na san ku. Ina tsananin ƙaunar ku sosai, bana son abun da zai raba ni da ku. Ina son zumunci ya ɗaure a tsakanina da ku daga nan har can." Katse shi ta da cewa, "Har ina kenan, ya Umar?" Cikin zolaya ya ce, "Gidan aljanna mana." Dariya ta yi sosai kafin nan ta tsagaita da dariya ta ce, "Insha Allah, ya Umar, ba za mu taɓa baka kunya ba. Za mu kasance kamar yadda kake so." Jinjina kan shi sannan ya ce, "Where's my Husana? Ban ganta ba, ko tana ciki ne?" Ya yi nuni ne da hannun shi. Jihad ta ce, "Husana suna ciki tare da wannan nurse ɗin Kamila, sai sharar bacci suke tun ɗazu." Murmushi ya yi tare da cewa, "Na so ma na ganta." Cikin sauri ta ce, "Ya Umar, ka shigo daga ciki mana ka zauna na kira maka ita, don ita ma Husana a ƙagare take ta ganka." Umar ya ce, "Sauri nake na koma waje, na koma gida yanzu. Ki gaishe mun da ita dai, ko kuma ma zan kira waya, ai akwai telefon, sai mu gaisa." Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Shikenan, zan sanar mata, amma na san za ta yi kuka in ta ji cewa ka zo kuma ta tafi, ka tafi bata ganka ba." Juyawa ya yana faman sakin murmushi har ya kusa fita daga falo ta ce, "Ya Umar." Juyawa kuma yayi yana kallon ta. "Tun jiya ina ta so in ka zo in yi maka ya mai jiki. Abun yana a raina. Dan uwanka da ka sanar mun cewa bai da lafiya." Umar ya ce, "Oh, Fawan da sauƙi, jikin shi da sauƙi alhamdulillah. Kada ki damu, zan bashi waya ma in ya ji sauƙi sosai sai ki yi mishi maya jikin da kanki." Jinjina kanta ta yi alamar to, daga nan dai suka yi sallama ya fice daga falo. Ajiyan zuciya ta saki tare da wucewa ciki fuskanta a sake. To, ɓangaren Anti Babba, ina kuke mata? Mu dawo wurin Anti Babba. Anti Babba zaune take a gaban dressing mirror, ranta a matuƙar ɓace, fuskar nan tata ta yi jajir saboda kuka da ta ci. Ta zabga uban tagumi, zuciyarta sai faman ta farfasa take. Ba komai ba ne ya haddasa mata wannan ɓacin ran ba face General Ishak da ya hana ta zuwa Abuja. Duk yadda ta ƙwallafa rai akan zuwa Abuja ya hana ta. Sai da ya bari ta sha wankanta, ta kimtsa cikin leshi, ta yafa mayafi, ta riƙo jakarta. Tana fitowa ta same shi zaune a falo, jikin shi sanye da gajeren wando baƙi. Wani irin kallo ya bi ta da shi tare da cewa, "Ina zuwa haka?" Washe mishi baki ta yi tare da cewa, "Abuja mana, kai fa ka ce za mu je fa duba da jikin Fawan." Kai tsaye ce, "Ai na fasa wannan, ni kaɗai zan je, in ya so ko a waya ne kun kira Abba ku yi mishi Allah ya kyauta." Turɓune fuska ta yi tare da cewa, "Dan Allah idan wasa kake mun ka daina." Shi ma ya tamke fuskar shi ya ce, "Ba wasa nake ba, ni kaɗai zan je, in ya so sai na wakilce ku." Hankali tashi ta ce, "Haba haba haba abban Hafsat. Sai da na kammala shiri na, tafiya kawai ta rage zaka ce wai wai an fasa, gaskiya ne sai na je." Ta faɗi haka ne tare da riƙe ƙugunta tamkar za ta buge shi. Miƙewa Ishak ɗin ya fuskar shi babu wasa ya ce, "To Ki sani muddin kika saka ƙafarki kika bar gidan nan without my permission, ke kin san mai zai biyo baya. Yana faɗin haka ya fice ma daga falon ya barta. Ai da gudu ta koma bedroom ɗinta, ƙasa ma ta yi wurgi da handbag ɗinta. Saman gado ita kuma ta faɗa ta dinga shan kukan baƙin ciki har bacci ya kwashe ta akan katifa, don kuka take tamkar jinjira. Tana ta ihu, tana ta kuka, tana ta bubbuga katifa, tana ta bubbuga filo. Ta jima tana bacci. Bayan ta kammala kukan da baccin ta ya ɗauke ta, kafin nan ta tashi cike da kunci ta koma gaban mirror ta zabga tagumi ranta a ɓace. Ta jima tana tunanin me yasa Janar Ishaq ya hana ta zuwa gidansu don ma ta duba jikin Fawan. Abin da ya ɗaure mata kai, saboda shi da kanshi ya ce za su je dubiya a tare, amma ya canza ra'ayinsa yanzu. Tsaki ta buga tare da kai hannuwa ta ɗauko wayarta da ke a gaban mirror ɗin. Contact ɗinta ta shiga ta lalubo namban wayar Hayam. Ta danna mata kira. Ringing ta shiga yi kusan sau uku ba ɗaga ba. Tana a cikin toilet kiran ya shigo. A lokacin wayar na hannun wani matashin saurayi da ke zaune saman wani haɗaɗɗen gado. Daga shi sai gajeren wando a jikin shi, ya baje abun shi. Ganin sunan Aunty Laila ya bayyana kan screen ɗin wayar ya sa shi ɗaga murya tare da cewa, "Baby, baby, your phone is ringing." Daga cikin toilet ɗin ta ce, "Wane ne ke kirana? In dai Momi ce ko Abi, ka kashe wayar gaba ɗaya, bana son takura." "No, ba su bane, wannan antin nakin Laila." Jin sunan Anti Laila ya sa ta yi wuf ta fito daga cikin toilet ɗin. Doguwa ce sosai, farasol, babu ko tabo a jikinta. Kai ganin kana ganin fatar nan zaka san cewa ba ƙaramin kuɗi take kashe mata ba, saboda yadda take wani ɗaukar idanuwa, ba inda akwai ƙwarjene, ko ina luwai luwai, sumul sumul, tabarakallah, masha Allah. Ta ko ina Allah ya bata, ga dogon wuya, ga dogon gashi, ga kyawu. Binta da kallo saurayin yayi, san ma ya gaza janye idanuwan shi akan ta, sai ka ce ma ba tare suka yi rayuwa a cikin gidan ba. Tawul ne kawai da ta ɗauko a jikinta, cikin hanzari ta miƙa hannuwa tare da karɓar wayar tana cewa, "Na shiga uku na, Anti Laila, Anti Laila kuma wa yanzu? Yanzu za ta rufe ni da faɗan ba gaira ba dalilin." Ta karasa magana tana tare da ɗaga ma kiran ta kara wayar a kunnenta tana faman zazzare manyan idanuwanta waje. A ƙule ranta a ɓace Anti Babba ta ce, "Ina kika je? Ina ta faman kiran ki ba ɗagawa." Cikin ina ta ce, "Na shiga toilet ne, yanzu ma na fito na samu wayar ma tana ringing a saman gado." Anti Babba ta ce, Kina a gida ko kina a wurin yawon gantalin naki?" Cikin sauri ta ce, Ina a gida." Bata bari ta karasa ba a tsawace ta ce, "Karki kuskure ki min ƙarya, Hayam. Ina sanar da duk wani yawon gantali da kike, ana sanar mun da komai, saboda tsabagen iya shege da fitsarin da fitsara, idan ki ya buɗe, wuyan ki ya isa yanka, har da ma tattara kaya da komawa gidan saurayi da zama. Ko ba haka aka yi ba?" Ta tambaya a zafafe tamkar ma tana a gabanta. To ni ran Hayam ɗin ya ɓaci, juyawa ta yi ta ɗan kalli Safiyan da ke kallon ta, baya sauraron ma me suke cewa, amma ya lura da yanayin fuskarta da ya canza, saboda Hayam ba ta iya ɓoye ɓacin ranta, duk mun komin ƙanƙantarsa sai ya bayyana akan fuskarta. Sassauta murya ta yi tare da cewa, "Anti Laila, maganar da kika faɗa gaskiya ne. I can't hide it for you. Ni ba zan iya rayuwa a cikin gidan nan ba saboda bai da maraba da kango a wurina. Fentin gidan duk ya biya koɗe kamar mun fi kowa talauci a layinmu. Ba ma wannan ba, ɗakinmu bai da bambanci da kwandon ashana. Katifa ce kawai dai duk ta bi ta gwaigwaye, sai akwatin kayanmu. Ko na fidda kuɗi ma na sayi furnitures, Mommy ba ta barin komai, sai dai kawai dai na dawo na taras ma ta siyar da komai, ta hana ni jin daɗin rayuwa. Kuma kin san ni mace ce mai son rayuwar hutu, rayuwar 'yanci. Wannan shine dalilin da yasa na bar musu gidan, don wallahi ko abin da suke ci yanzu ɓata mun ciki yake yi, saboda wannan yarinyar ƙanwar Amani ita suke ba wa girki gidan. Yarinyar da bata wuce shekaru 14 ba, duk wani aiki na gidan ita take yin shi. Har ma yanzu Mommy bata haƙura ba akan ɗaukar fansar abun da momin su ta yi mata." Yadda take magana kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa ba ƙaramar 'yar duniya ba ce magana take, ba ƙaramar 'yar duniya ba ce magana take ta faman wurgawa, idanuwanta kuma yana korawa da alamar abin da take faɗi ɗin. Jinjina kai Anti Babban ta yi tare da cewa, "Ai ni ta yi mun daidai. Wato wayewa ta sa kin mamanta da irin azabtarwa da matan nan ta yi mana ko? Shine har kike ganin laifin momin mu. Gwara su kashe yarinyar ma kowa ya huta. Ai ni na fi son masu wulaƙanta ta." Ta faɗi haka ne tana faman huci kamar tana a gabanta. Ganin wayar tasu Ba mai karewa ba ce ya sa Sufiyan tasowa daga saman bed ɗinsa ya sauko. Takawa ya zuwa bayan Hayam da ke tsaye, ya rungumo ta tare da zagayo da hannayen shi ta waist ɗinta, sannan ya kwantar da kanshi daga gefen wuyanta yana cewa, "Baby, yaushe wayar za ta ƙare? Ni fa a ƙagare nake." Ƙasa ƙasa da murya ta yi tare da cewa, "Please, kar ka ja min bala'i." Muryar Anti Babba ce ta ci gaba da cewa, "Yanzu abin da nake so da ke, ki bar komai da kike yi, ki tafi Abuja gidan surukaina. A can nake so ki ci gaba da zama." Iris ya rage Hayam ta saki wayar da ke hannunta saboda jin sabon da antin nata ke faɗi. Cikin ruɗu ta ce, "Haba haba dai anti, amma dai wasa kike ko? If not, ni me zai kai ni ma gidan in-laws mu da zama? Abun ai babu daɗin ji." Tsawa Anti Babba ta daka mata tare da cewa, "Ke dalla, yi mun shiru. Duk ƙoƙarin da nake a kanki ba kya gani? Kina nan sake da baki, ga wata can a gidan matsayin ma 'yar aiki. Abbansu ya mayar da ita ɗiyarsu, sun gata nan dai." To alhamdulillahi, alhamdulillah ala kulli hal. Yanzu dai gashi a ina fatan abin da na muku a baya na cewar mun ƙetare wani wuri, yanzu kun fahimci cewa mun dawo. Saboda haka yanzu mun kusan zuwa inda za mu jo ne da labarinmu, sai a ɗaura ya koma daidai. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na 65 don jin yadda za ta kasance ko.